Me zai faru idan na gaya maka cewa akwai wani matashi da ya bar jami'a ba tare da ya kammala wannan karatun nasa ba, amma daga baya ya mallaki kamfanoni na alfarmar da manya-manyan attajiran duniya suke fafatawa wajen siya? Wani mutum da mutane suke shakku a kansa, amma yanzu ya zama ɗaya daga cikin mutane mafi arziki a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sunansa Johann Rupert, amma duba ga yadda ya kai wannan matsayi, labari ne da zai girgiza tunaninka. So amma ta yaya hakan ya faru? An haifi Johann Rupert a ƙasar Afirka ta Kudu. Tun yana da ƙarami yana da babban buri a zuciyarsa. Ko da yake mahaifinsa attajiri ne, amma kuma Johann bai so ya rayu da sunan mahaifinsa ba, shi ma yana so ya gina sunan shi da kanshi. Saboda haka Johann ya shiga jami'a domin neman ilimi, amma daga baya wani abu mai ban mamaki ya faru. Bayan ɗan lokaci kaɗan Johann ya bar jami'a bai kammala karatu ba. Da mutane suka ji haka, mutane suka fara magana akan haka. Mutanen makaranta tare da abokanansa suka fara magana cewa Johann ya bar makaranta, Johann ya aje karatunsa, Johann ya lalata rayuwarsa, Johann kaza, maganganu iri-iri daga bakin mutane ma iri-iri. Abin da zai baku mamaki shine Johann bai tsaya ya saurari mutane ba, sakamakon akwai wani babban buri a ƙasan zuciyarsa da ya ajiye. So amma menene wannan burin? Bayan ya bar makaranta, Johann ya yi tafiya zuwa Amurka. A can ne ya fara koyon yadda manya-manyan 'yan kasuwa da kuma attajirai suke gudanar da harkokin kasuwancinsu. Yana lura da yadda ake samun kuɗi da kuma yadda ake gina manya-manyan kamfanoni. A hankali a hankali ya fara fahimtar sirrin kasuwanci. Bayan wasu shekaru sai ya dawo ƙasarsa. A wannan lokacin ne ya yanke wata babbar shawarar da ta canza rayuwarsa gabaki ɗaya. A nan ne ya fara harkar kasuwanci. Ba kowa ne ya yarda da shi a wannan lokacin ba, ba kowa ne ya yarda da mafarkinsa a wannan lokacin ba, amma ba a taɓa zaton cewa zai iya zama wani ba. Amma kuma duk da haka bai daina ba, ya dage sannan kuma ya ci gaba. To me ya faru daga baya? A shekara ta 1988, Johann Rupert ya kafa wani babban kamfani mai suna Richemont. A wannan lokacin mutane da yawa ba su fahimci abin da yake nufi ba. Amma Johann ya gano wata muhimmiyar gaskiya. Ya fahimci cewa masu kuɗi a kodayaushe suna siyan kayayyaki masu kyau, masu inganci na alfarma. Saboda haka Johann ya fara zuba jari a irin wayannan kayayyaki. A hankali kamfaninsa ya fara girma. Ya fara mallakar kamfanonin agogo, kayan ado da kuma kaya na alfarma. Kuɗaɗe suka fara shigowa, miliyoyi suka fara komawa biliyoyi. Kasuwanci ya fara zama daula, daula ta fara zama ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwan duniya. Amma menene abin mamaki? Duk da irin dukiyar da yake da ita, Johann Rupert baya yawan fitowa yana nuna kuɗinsa, baya son hayaniya, baya son nuna duniya dukiyarsa. Amma abin da ya fi damuwa da shi shine ci gaba da kuma gina kasuwancinsa. A yau ana ƙera.